Da ɗumi-ɗumi, gwamnatin Equatorial Guinea ta kori Turawan Yamma daga cikin ƙasarta, ta ce ta daina haƙar musu ma'adanai. Kafin mu kawo muku cikakken labarin, za mu so ku danna mana like, ku latsa mana ƙararrawar sanarwa. A ƙarƙashin jagorancin Colonel Mamadi Doumbouya ta soke lasisin haƙar ma'adanai har guda 51, ciki har da na kamfanonin ƙasashen waje. Wannan matakin na nufin dawo da ikon mallakar albarkatun ƙasa ga ƙasa, ga kuma tabbatar cewa kamfanonin haƙar ma'adanan sun cika alƙawuransu da suka ɗauka, musamman wajen gina masana'antun sarrafa ma'adanai a cikin. A daga cikin kamfanonuwan da abin ya shafa akwai Kebo Energy wato SA da kuma Eramet Global wato EGA, waɗanda aka soke wa lasisi saboda gazawarsu a wajen cika alƙawarurrukan da suka ɗauka na gina masana'antun sarrafa wato bauxite zuwa alumina a cikin Gini. Wannan yana nuna cewa gwamnatin Gini tana ƙoƙarin tabbatar da cewa albarkatun ƙasarta na amfanar ta da tattalin arzikinta ta hanyar sarrafa su a cikin gida maimakon fitar da su a matsayin kayan masarufi. Wannan matakin ya dace da sabon tsarin da gwamnatin Gini ke aikatarwa na ƙarfafa ikon mallakar albarkatun ƙasa da kuma tabbatar da cewa kamfanonin haƙar ma'adanan sun ba da gudunmawa na ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Haka kuma yana nuna yadda ƙasashen Afirka ke ƙoƙarin samun cikakken iko da kuma albarkatun ƙasarsu. Wannan abu duk yana yiwuwa ne da ganin cewa yadda AES ita ma ta tsaya da ƙafarta. Shi ma yanzu shugaban ƙasar Gini ɗin yake ganin to ai shi ma abin da ya kamata yake nan. To duk dai irin waɗannan su ne ake cewa Afirka mu Afirka mu farka. Wannan yana biyo bayan irin jajircewar da shugabanni suke yi ganin cewa suna yin aiki wa talakawansu, suna yi wa aiki wa kuma ƙasarsu ba cuta ba cutarwa. Yawanci irin abubuwan da suke faruwa, dimokuraɗiyya ce take shigowa har ake ganin cewa abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata. Menene ra'ayinku akan wannan labari? Ku rubuta mana a comment section. Mun gode.